بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Alhamis 30 ga watan bakwai, mana watan Rajab kenan, a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan ɗaya a shekara ta 2025 miladiya. A wannan karatu namu na littafin Kitabut Tauhid daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 51. Malam ya ce babun ma ja'a fil musawwirina, babun da ya zo game da bayani akan masu yin hoto. Hoto shine wanda aka sani a wancan lokaci na sassaƙawa ko zanawa. A wancan lokaci babu hoto na kyamara, babu kyamara. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin hoto wanda aka zana ko wanda aka sassaƙa, wanda shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu da shi, ba asura alfotografiya ba ko asura ashamsiya ba, ba hoto na kyamara ba, ba hoto wanda ake ɗauka da na'ura ba. Duk da malamai suka ce ko da yake wannan ɗin babu shi a wancan lokacin, to amma akan lura idan illar da wancan yake da ita shi ma wannan yana da ita, to sai a yi kiyasun far'i alal asli li'illatin jami'atin bainahuma, a ɗauki reshe a mai da shi tushe saboda akwai illa da ta haɗa tsakaninsu. Kamar misalin kayan maye da muke da su a yau, ai a da ba su ba ne. Yanzu muna da kodin, muna da totalin da sauransu, muna da giya, muna da koken da dukkan sauran kayan maye. A zamanin annabi kuma ba su ba ne kayan maye. A zamanin annabi giyar da ake yi ta dabino ce, ta inibi. Wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. To amma tunda wannan kayan mayen na yau su ma bugawa suke, wa'ancan ma bugawa suke, sai aka yi kiyasi, aka ɗauki wannan aka haɗa da wancan, li'illatin jami'atin bainahuma wa hiya al-iskaru. Manzo Allah kuma ya ce ma askara qaliluhu wa kathiruhu haram, duk abin da ke sa maye ko kaɗan ko mai yawa haramun ne. Kuma ya ce kullu ma kama al-khamru kullu ma kamar al-aqal, giya shine duk abin da ya lulluɓe hankali ya bugar, ko akwai shi a da ko babu shi a da, to wannan sunansa giya, domin yana bugarwa kamar yadda waccan giyar ita ma take bugarwa. To da wannan ne malamai suka ce hoto na kyamara in dai zai bayi zuwa ga abin da hoto na sassaƙe ko na zane yake bayuwa zuwa gare shi, to shi ma sai ya zama haramun. Sai dai duk da haka malamai sun togace a babin larura, babin passport, an gane ko? Waɗansu suna ganin har asuwaru tizkariya, hoto na tarihi, ba wanda ake sakalawa a bango ba, wanda ake sawa a album a ninke. To sannan sai kuma hotuna na da'awa, misali kamar wannan abin da ake ɗauka na kyamara don a isar da da'awar musulunci, to irin wannan zai iya shiga ƙarƙashin babin larura. Amma in ba wannan ba, to duk abin da hoton jiya yake bayuwa zuwa gare shi, irin wanda hoton yau zai bayi zuwa gare shi, irin wanda na jiya ya bayi zuwa gare shi, to sai ya zamo haramu. Ina fata an gane. To da haka shi hoto, kamar yadda mun sha faɗa mun nanata, Shine asalin abin da ya jayi zuwa ga bautar gumaka. Gumakan duniya na farko daga hoto aka fara su, sassaƙe da kuma zane na mutanen ƙwarai, na mutanen kirki. Da tafiya ta tafiya, da ana hotunan ne don ake tunawa da su, don ake jin nishaɗi idan an gansu wajen bautar Allah. Kamar yadda hadisin Abdullahi ɗan Abbas cikin Sahih al-Bukhari ya nuna, da ya gusa da ya uka da nasara da wadda, duk waɗannan mutanen kirki ne daga cikin jikokin Annabi Adamu. To amma lokacin da suka mutu sai shaiɗan ya zuga ‘'ya'yansu cewa ina ma ku yi hotunansu don in kun gansu ku rinƙa tunawa da su. Aka yi hotunan da ba a ɗakin ibada ba, daga baya ya zuga su ya ce ina ma ku shigo da su cikin ɗakunan ibada, saboda in kun gansu ku rinƙa ƙara samun khushu'i. Sai aka shigo da su, ba a sanya su a alƙibla ba. Da tafiya ta tafiya ya sake zuga su ina ma ku kawo su gaban alƙibla, ta yadda idan kuna sallah in kuka ƙyalla kuka hango su sai ku tuna da tsoron Allahnsu da darajarsu, sai kuma ku daɗa dagewa wajen bautawa Allah. Aka yi hakan, da tafiya ta yi tafiya ya ce ina ma in za ku roƙi Allah ku rinƙa zuwa inda suke don ku kama ƙafa da su. Nan ma aka yi, da tafiya ta yi tafiya shi kenan sai aka koma ana bauta musu. To shi yasa zaka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi maganganu kausasa akan hotuna, kausasa akan hotuna. Kuma wannan ita ce da'awa ta sunna. Duk wani malamin sunna zaka ga yana da kausasan maganganu akan hotuna, musamman irin waɗannan, musamman na mutanen kirki da ake zatawa alkhairi, ko dai malamai ko shugabannin da suka kwatanta adalci a tarihin duniya. To galibi hotunan su suka fi jan hankalin mutane zuwa ga girmama su da mutunta su. In tafiya ta tafiya a koma ana yi musu bauta. Irin abin da muke gani yau ga hotunan shehunnai na ɗariƙo, an yi su maka maka, kaga mutum ya je ya durƙusa ya nemi su sujjada, kaga mutum ya je yana sumbanta su, kaga mutum ya zo yana kallon hoton Shehu yana ta kuka, zuciyarsa ta riga ta tafi. A madadin ya karanta Ƙur'ani ya tuna da girman Allah ya yi kuka, a'a, hoton shehunnai yake kallo yake kuka. Wannan ya bayi zuwa ga ana ɗaukan haƙoƙin Allah ana ba su. Shi yasa mun sha ji ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, malamanmu suna alawadai da irin wannan, kada a yi musu. Kwana-kwanan nan ba a daɗe ba na ga wani kilif na Malam Jafar da ya kewaya na karatun Kitabut Tauhidi ne, shi ma yana cewa duk wanda ya ɗauki hotonsa yake liƙawa ko yake mannawa a waje, Allah ya isa bai yafe ba. Ya faɗi wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ni kwa shaida ne a gabana a masallacin Uthman bin Affan, masu sai da kasuna tun zamanin kaset na rediyo da na bidiyo mai zare sukan zo da hotunan Malam Abubakar Gumi da sauran malaman sunna a jikin kasunansu. Malam ya sa 'yan agaji, Malam Ja'far, cewa duk wani mai sai da kaset da yake zuwa da kaset mai hoto a je a cire shi, kuma a ja masa kunne, in bai daina ba kada ya sake zuwa, a hana shi zuwa masallacin Uthman bin Affan sai da hotuna, a sai da kasuna. Amma yau zaka sha mamaki, malaman sunna zaka rinka ganin hotunan su a jikin 'yan Adaidaita Sahu, har da Malam Ja'far ɗin. Kaga hoton marigayi Dr. Ahmad Ibrahim, har malamai masu rai na gaggani, ba sai na kama sunan wasu ba. To duk wanda yake yin wannan cin amana ne ga waɗannan malaman, domin su ba haka tsarin su yake ba. Idan a tsarin ɗariƙa ana yin haka, shehunnai sun halatta wa mutane, to ku sani a sunna hakan haramun ne, malaman sunna su ba su yadda ba. Dogaro da waɗannan hadisan da za mu karanta a yau insha Allah. Kuma mu sani matsalar ba matsala ba ce ta wasa. A matsalar addini babu zancen ɗaga ƙafa, babu zancen sanayya. Da haka ya kamata mutane su gane su ji tsoron Allah. A'a. Me za ka yi?
Inji ne ya mutu.
Me yasa ya mutu? Ai bai mutu ba. Ai bai mutu ba. A'a, je ka duba shi, ƙyale sola.
Tsaya a nan ma sun tafi su duba, kai ka tsaya daga nan. To je ka kai musu.
Gashi nan wuta ta zo kan canjin over ɗin nan. To nan ɗin ne da aka da Abdulrahman ya gyara yana ko ya taɓa wani gurin.
Okay.
Eh, ga yanzu wuta ta zo kan canjin over.
Ba wani mai gyara a kusa? Lokacin da ya ba ku yi gwaji ba?
An yi gwaji. Sai idan da yanzu da aka fara karatu da injin aka fara. Yanzu injin ma dai ɗayan wutarsa ce ta ɗauke, to ɗayan muka tada, ɗayan wutar ta zo kuma, amma yanzu tana kan canjin over bata zo masallaci ba.
Kuma ba mai gyara a kusa?
Injin sai ba kashe ba.
Me? To da ka dogaro da waɗannan hadisai da za mu karanta, matsalar hoto tana daga cikin matsaloli masu haɗari, domin tana daga cikin abubuwan da suke buɗe ƙofa zuwa ga shirka. Shi yasa malamai suka tsananta ta fuskar bayanai, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kausa samzantuttuka cikin hadisai ingantattu dan a toshe kafar barna, irin abin da ake kira da saddu zari'a.
To da haka dai mala ya ce babun ma ja'a fil musawwirina, babun da yake bayani akan abin da ya zo game da masu yin hoto. Ana nufin minal wa'idi na narko da azaba da mummunan tanadi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ma'ana hadisi ne kudusi. Wa man azlamu, babu wanda ya fi zalunci. Kalmar wa man azlamu ai la ahada azlamu, an gane ko? Mimman zahaba ya khluqu ka khalqi, sama da wanda ya tafi yana yin halitta kamar tawa, ma'ana yana kwaikwayo na ta fuskar yin halitta, domin zane na wata halitta kamar kwaikwayo ne na yin ita wannan halitta ɗin. To babu wanda ya kai ta fuskar zalunci wanda ake yi da hannu sama da wanda ya zana hoto na wata halitta yana mai kwaikwayon Allah cikin haka. Ubangiji maɗaukakin sarki ce fal yakhluqu dharra, in sun ga dama su halicci daidai da ƙwayar zarra, aw li yakhluqu habba, ko in sun ga dama su yi abin da yake kamar ƙwaya ta hatsi. Ma'ana wani hoton zaka ga na babban abu ne, wani hoton kuma zaka ga na ƙaramin abu ne. To komin girman abun komin ƙanƙantarsa duk zunubin ɗaya ne. Aw li yakhluqu sha'ira, ko in sun ga dama su halicci kamar ƙwayar alkama. Akhrajahu, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar a cikin babu taharimi taswiri suratil hayawan, babin da yake bayani akan haramcin zanen hoto na dabba, ma'ana ko da dabba ce haramun ne a zana hotonta. Walahuma an Aisha, ya zo cikin Sahih al-Bukhari da Muslim har ila yau daga uwar muminai Aisha, Allah ya kara mata yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ashaddun nasi azaban yawmal qiyamah, waɗanda aka fi wa tsananin azaba a gobe kiyama, ana nufin suna daga ciki, an gane ko? Domin waɗanda za a yi wa azaba mai tsanani suna da yawa, to waɗannan da za a faɗa suna daga ciki. Kamar yadda a wancan hadisin azzalumai iri-iri ne kuma suna da yawa. Wani zaluncin na magana ne, wani zaluncin na ƙudurin zuci ne, wani zaluncin na aiki ne da hannu. To cikin dangin zaluncin da ake yi da hannu ba wanda ya fi zanen hotuna na wata halitta, domin yin hakan kwaikwayon Allah ne, shi kuma Allah ba a kwaikwayonsa a cikin ayyukansa subhanahu wa ta'ala. To da haka a wannan hadisi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi tsananin azaba, ma'ana suna daga cikin wanda suka fi kowa shan tsananin azaba a gobe kiyama, allazina yudahi'una bi khalqillahi, su ne waɗanda suke kwaikwayon halittar Allah ta fuskar su zana ta ko su sassaƙa ta a jikin dutse ko a jikin katako. Shi ma wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim sun fitar a babu taharimi taswiri suratil hayawani. Walahuma, har ila yau dai ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kullu musawwirin fin nari, duk wani mai hoto wuta Allah zai sa shi. Yuj'alu lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsun yu'adhabu biha fi jahannam. Adadin hotunan da ya zana ko ya sassaka a duniya, za a halatta masa rawuka na adadin hotunan. Idan hoto 10 ya taɓa zanawa, sai a yi masa rai 10, kuma waɗannan rawukan sai a saka su a jikinsa. Kowane rai ana yi masa azaba kuma yana ɗanɗanar azaba adadin rawukan adadin azabar. Shine yuj'alu lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsun yu'adhabu biha fi jahannam. Za a sanya masa da kowane hoto da yayi rai wanda za a ke yi masa azaba da shi a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Walahuma ya zo dai har ila yau cikin Sahih Bukhari da Muslim marfu'an anhu daga Abdullahi dan Abbas, marfu'an daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man sawwara suratan fid dunya, duk wanda ya sassaka wani hoto ko ya zana a duniya, kullifa ay yanfukha fiha ruha wa laysa binafikh. A ranar lahira za a tirsasa shi sai ya busa wa wannan hoton rai, kuma bai isa ya busa ba. To kuma in bai busa ba ɗin, azaba za a yi ta masa, kuma an san ba zai busa ba ɗin, ba zai iya ba. To da haka wannan da yake nuna mana hotunan musamman na abubuwa masu rai, to su ne waɗanda ake nufi. Shi yasa ma a fatawar Abdullahi ɗan Abbas, kamar yadda za mu ji, wani mutum ya zo ya tambaye shi ya ce, to ni ban iya wata sana'a ba sai ta hoto tun tashi na. Yana nufin mai artwork ne, zanen hoto ko sassaƙawa. Ya ce ni ban iya komai ba sai wannan, da ita nake cin abinci. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce da shi, isna ishajara aw ma la ruha fihi. To in haka ne, ka rinka yin hoton bishiyoyi ko abin da bayi da rai. Hoton wani dutse ne, a'a hoton gida ne, a'a hoton ruwa ne, amma banda hoton abu mai rai, ko da tattabara ce, ko da kurciya ce, ko da saniya ce. Yawancin waɗannan abubuwan da za ku rinka gani, hoton saniya, hoton tattabara fara, ko hoton wata dabba, galibi bauta musu ake a wani waje. Ma'abutan bautarsu sai suke yaɗa hotunansu, kai kuma kawai sai ka zo ka sai riga mai abin kai ta dafkawa a jiki. Da haka kaga a lokaci guda, ko ka sani ko baka sani ba, kana yaɗa mai da'awar bautar wani Allah. An gane ko? To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan yana mai tsoratar da al'ummarsa dangane da bala'in da ke cikin irin wannan, domin babbar ƙofa ce da take bayuwa zuwa ga shirka. Wani hadisi yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim, babu taharimi taswiri suratil haywan. An gane ko? To sannan ya ce wali Muslimin an Abil Hiyaj, ya zo daga Muslim ko yana cin Sahihi Muslim, hadisin Abil Hiyaj al-Asadi, Hayyan ibn Husayn, ƙala ya ce, ƙala li Aliyu radiyallahu an, Sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yadda ya ce da ni, ala aba'athaka ala ma ba'athani alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ba na aike ka ba irin aiken da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi min, in tura ka ka je ka yi min wani aiki irin wanda ni ma Annabi ya taɓa tura ni in je in masa irin wannan. Sayyidina Ali ya ce da Hayyan ibn Husayn al-Asadi, Abi Hayyaj ko Abil Hiyaj. Ko shakka babu ka san zai ce eh aikanni, eh sani, ko ba haka ba? To shine sai Sayyidina Ali ya ce da shi, Allah ta da'a suratan illa damastaha, kar ka bar wani hoto a gari face sai ka shafe shi. Duk inda ka ga wani hoto, ɓata shi, lalata shi, shafa masa baƙin fenti. Wannan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Duk inda ka ga wani gunki, karya shi, wani cross, ɓalla shi. An gane ko? Manzo Allah ya taɓa sa Sayyidina Ali yayi wannan a Madina. To amma mu gane wannan aiki ne nawa? Na hukuma, na mai authority. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaba, da haka yana da damar ya sa a yi wannan. Kamar yanzu ne Hizba ta fita wannan operation ɗin ɓata hotuna kawai. Wannan ba laifi ba ne, daidai ne, umarni ne na Annabi, umarni ne na addini. Duk inda aka ga wani cross a ɓalla shi ya zama ba cross ba. Manzo Allah yana yin haka, kuma duk inda ya gani yana cewa aje ayi. Duk inda aka ga wani hoto na wani abu mai rai, mutum ko ba mutum ba, cikakke, a lalata shi, ko a shafa masa baƙin fenti, ko a raba shi biyu, a yaga rabi a bar rabi. Ina fata an gane.
Hikimar da yasa muka ce hukuma ce take da damar yin wannan, saboda in ɗaiɗaikun mutane suka ce za su yi, zai zama fitina. Yanzu kai ɗan izala ka shiga zawuyoyin shehunnai ka fara yaga musu fasta, ai sai ai ta faɗa. To amma idan hukuma ce za ta yi, to ita hukuma gaba take da kowa. Da a ce hukumominmu sun damu da aƙidun mutane, sun damu da kare addinin mutane, to amma da yawa wannan ba shine a gabansu ba, bai dame su ba. Shi yasa sai kaga wasu garuruwan ma na musulmi, idan ka shiga garin, farkon abin da zaka fara karo da shi gunki ne, ko dai gunkin wani ƙato akan doki, ko gunkin wata ƴar fulani, ko gunkin wani tingirkin arne da ɗan fatarinsa, ko gunkin wata tarin gumi yaro an sassaƙa wai a matsayin lale maraba da zuwa wannan gari, kuma garin musulmi ne. To irin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya bari, duk inda ya gani yakan ce aje a karya shi, aje a sare shi, aje a rusa shi. To da haka Sayyidina Ali ya ce ni ma annabi ya taɓa sani irin wannan aikin, ni ma yanzu tunda ina da hukuma, shugaban ƙasa ne ni, ka yadda in naɗa ka yin wannan aikin? Sayyidina Ali yake gaya wannan sahabi wanda shine Abil Hiyaj Al-Asadi Hayyan ibn Hussein. Da haka ya ce to bakar ka ga wani hoto face sai ka lalata shi, ma'ana duk inda ka ga hoto ka lalata. Wala qabaran mushrifan illa sawaitahu, duk inda kaga kabari an tara masa ƙasa yayi him, ka baje ƙasar, ka dawo da shi ƙasa ƙasa. Kawai abin da zaka bari gwargwadon yadda za a gane ɗan tudun cewa wajen kabari ne. To wannan ma yana daga cikin abubuwa wanda addinin musulunci bai yarda da su ba, wanda yau da yawa daga cikin musulmi zaka ga suna yi sakamakon jahilci, kuma koyi ne da kiristoci. A tara ƙasar kabari ta him kamar wani ƙaramin ɗaki, ta yadda wani zai iya ɓuya ma a bayan kabarin. To wannan haramun ne, annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Ba a ɗaga ƙasar kabari ta tudu da yawa, ana ɗaga ta ne gwargwadon ɗani ɗaya kaɗai, kar ta wuce haka. Tudun da gwargwadon yadda za a gane cewa wajen kabari ne, an gane ko? Kuma ko kabarin wane ne, ko na shehi ne, ko ma na waye. Domin duk cikin waɗannan abubuwa ba bambancin kabarin wane da kabarin wane. Mala ya ce fihi masail, a ƙarƙashin wannan mas'ala akwai babu wannan babi akwai mas'aloli. Kafin mu kai ga karanta masail ɗin, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Allah ya ji kansa da rahama yana faɗa a cikin littafin sa mai suna Igasatul Lahfan a juz'i na farko. Ali Sheikh ya kawo wannan a cikin sharhin Kitabut Tauhid. Yace qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, babban malami Ibn al-Qayyim ya faɗa, wa man jama'a baina sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil quburi, duk wanda ya tattaro hadisai wanda sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi magana game da kaburbura, wa ma amara bihi, da abin da annabi yayi umarni wanda za a yi wa kaburbura, wa ma naha anhu, da wanda ya hana kar a yi wa kaburbura, wa ma kana alaihi ashabuhu, da kuma irin halin da sahabbai su ma suka rayu na koyi da annabi akan haka, wa baina ma alaihi aktharun nasi al-yawma, da kuma mafi yawan abin da mutane suke rayuwa akai a yau game da waɗannan abubuwa, ra'a ahadahuma mudaddan lil akhar, zaka ga lallai ɗayan yana kishiyanta ɗayan. Yanzu ka shiga makabartunmu ka karanta hadisan da manzon Allah ya magana akan makabartu, ka shiga kowace makabarta a Kano zaka ga abin ban mamaki. Zaka ga hadisan sun yi gabas, abin da ake yi kuma a makabartunmu sun yi yamma. A hadisai in ana karantar da kai zaka ga annabi ya hana a sa wani allo a rubuta sunan mutum, sunansa, kwanan watan da ya mutu, unguwarsu da sauransu. Wannan asali kiristoci suke, manzo Allah ya hana. Abu na biyu, annabi ya hana a yi wa kabari siminti. Ba a yi wa kabari siminti. Yanzu ka shiga makabartunmu ka gani zaka sha mamaki. Ka ga har wani cin baki ake wa kabari da marmara, an ɗaɗɗaure shi salo iri daban-daban. Ka ga masu tiles ma, ka ga wani kabarin bayan an gina shi an mai tile ya yi tozo, kuma an zo an masa wani ɗan ƙaho a sama. To duk waɗannan abubuwan in hadisai ka karanta za ka ga hadisai suna cewa a daina, kar a yi, haramun ne. Amma yau a makabartun musulmi waɗannan abubuwa cike suke. Kai wallahi in ka je wasu makabartun na musulmi baka bambanta su da na kiristoci. Duk abin da ake yi na kiristoci su ma ana yi. To shine Ibn al-Qayyim yake faɗar wannan. Ibn al-Qayyim fa ya rayu ne a shekara ta 700 zuwa da 800.
Yau rabansa da duniya kusan shekara 600 da wani abu, 700 ba kaɗan yake faɗa wannan abun, ba wai jiya jiya ba. Ashe wannan yana nuna maka abin an daɗe ana yi, an daɗe ana yi. Da haka ya ce za ka ga munaqidan bi haythu la yajtami'ani abadan, abubuwan suna cin karo da juna, ba za su taɓa haɗuwa ba. Abinda annabi ya ce a yi wa kaburbura da abin da yawan mutane suke yi a yau, za ka ga akwai cin karo, ba za su haɗu ba. Fanaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anis salati ila alquburi, manzo Allah ya hana gina masallaci a makabarta ana sallah a ciki. Yanzu ka je makabartun mu ka gani, ɗaiɗai ne garin Kano manyan makabartu wanda babu masallatai a cikinsu, ɗaiɗai ne. Ina fata an gane. Ko gabjejen kabari a masallaci ko ƙaramin masallaci, domin wasu masallatan zaka ga 'yan ƙanana ne, musalla ne, ba wai cikakken gini ba. To kowannen ɗin an hana. Wasu kuma gabza gabzan masallatai ma har ma juma'a ake yi a cikin makabarta. To duk wannan an hana, haramun ne. Wa ha'ula'i yusalluna indaha wa ilaiha. Ibn al-Qayyim ya ce ga kuma mutane suna sallah akan cikin makabarta, ko kuma kaga masallacin yana wajen makabarta amma alƙiblarsa makabartar take kallo. Wa naha an ittikhadhiha masajida, kuma annabi ya hana gina masallatayya a ciki, bayan ya hana yin sallah a cikin kabari ko a cikin makabarta, kuma ya hana gina masallaci a ciki. Wa ha'ula'i yabnuna alaiha almasajida, amma abun mamaki ga waɗannan mutane sai gina masallatai suke a cikin makabartu. Wa yusammunaha mashahida, kuma suna kiransu da suna mashahid, ma'ana wajen halatta, wajen kai ziyara. Mudaha li buyutillahi, dan su kwaikwayi ko su kishiyanci ɗakin Allah, masallatayya na gaskiya. A madadin ga masallacin da ya cika sharuɗa da ƙa'idar gina masallaci, ba a cikin makabarta ba, ba yana kallon makabarta ba, ba a kan kaburbura ba, a madadin irin wannan masallaci ya kamata a je a yi sallah, to amma sai a zo a ƙirƙiri wani masallaci shi kuma sai a yi shi a makabarta don a kishiyanci irin wa'yancan, wanda Allah ya ce la taqum fihi abadan. Irin waɗannan masallatan karkazi sallah a cikin su har abada. La masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fi. Masallacin da aka yi shi bisa ga ka'ida da dokokin da Allah ya ce ai masallaci a kansu, shi yafi cancanta ka je ka rinka sallah a cikin su. Da haka irin waɗannan masallatan ba a sallah a cikin su, haramun ne, ka kiyaye. Wa naha an iqadi suruji alaiha, kuma manzon Allah ya hana kunna fitilu a cikin makabarta akan kaburbura. Zaka ga kaburburan kiristoci ana zuwa a kukkunna musu me candle, candle. To irin wannan an hana. Hatta waɗannan fitilu da muke gani street light da ake kunna a makabarta, in dai an san makabartar lafiya lau ba wata matsala, to bai halatta a kunna ba. Sai dai in an san makabartar wani abu yana iya faruwa a cikinta wanda ba a so, kila 'yan shaye-shaye suna shiga suna shaye-shaye a ciki, wanda a yau a Kano lalacewar mu ta kai fa har ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba an sha kama samari su shiga da 'yan mata tsakankanin kabari suna lalata da su. Daman magana a ja akuyan mutane a shiga da ita makabarta a yanka a feɗe a wannan abu ne mai sauƙi, haddis wala haraj. Dama magana a tsallaka katangar makabarta a je a sha ƙwaya a sha wiwi, wannan haddis wala haraj. Ma'ana wannan daman ya zama ruwan dare ga duniya. Daman a aje makamai a cikin makabarta dan dare yayi a tsallaka a yi wasu ta'addanci da su, wannan ya zama ruwan dare ga duniya. Daman da daddare a samu wani ya shiga makabarta ya je ya tuɓe haihuwar uwarsa zai yi wanka da jini, haddis wala haraj, wannan ana yi. Daman mutum tsakar dare ya shiga makabarta ya je ya tona kabari ya binne laya, wannan suna ta yi. Amma ƙiƙashewar zuciyar duk ta wuce yadda kake tsammani. Sai ka ga mutum da daddare da girma da kima da mutunci a idan mutane da babban mota, an sha kama irin waɗannan, amma sai je cikin makabarta ya tsallaka, an ba shi wani laƙani, ai an kawo sabuwar gawa, ya je ya buɗe ya yanko likkafaninta, da shi za a haɗa masa tsafin da za a haɗa masa, ko ya je ya buɗe bakinta ya danna mata wata laya. Wani lokaci saboda rashin mutunci in an danna laya kuma sai a ce sai an ɗinke bakin da allura. Ya je ya buɗe bakin gawa ya sa mata laya kuma ya fito da zaransa da allura kuma ya ɗinke mata baki. To irin wannan duk yana faruwa. Wannan yasa dole ne a rinka sa fitilu a makabartu dan a rinka ganin kai kawan mutane, a ɗauki masu gadi dan su rinka kula da makabartu.
To wannan ababin larura, amma asali in babu wannan matsalar to makabarta ba a so a kunna mata fitila. Ina fata an gane. Da haka ya ce wa haula'i yuqiduna alwuqufa, yuqifuna alwuqufa ala iqadil qanadil alaiha. To amma zaka samu lalacewar musulmi ta kai wani sai ya waru wata dukiya mai yawa ya ce kawai ya sanya ta waƙafi don kula da fitilun makabarta. To amma fitilun makabarta ba irin waɗannan fa na gadi ba, a'a, na kaburburan shehunnai, kaburburan waliyai, su ma a sa musu inji da komai, har da AC. Kabarin Shehu, kabarin wali, a yi masa gini, a ƙawata shi, a kawo wata na'ura ta kwashe kuɗi. Ni na ga wannan, ba labari aka ban ba. A Sudan na jajje makabartu da yawa, na ga wannan. Kuma duk wanda yake bibiyar abubuwan da ake yi a Najaf, can Iraki, inda 'yan Shi'a suke zuwa da sunan ziyarar kabarin Sayyidina Husaini da kaza da kaza, duk za ku gani wani na'ura ake sawa a cikin kabarin, wacce na'urar kwashe kuɗi take yi. Dan duk wanda ya je zai aje kuɗi, ita kuma sai ta juya, sai ta kwashi kuɗin, sai ta kai inda aka aje. To idan ta gama tara kuɗin, idan shehunan suka zo suna ɗinke kuɗi buhu-buhu, za ku sha mamaki. Da haka manya-manyan kamfaninnika aka mai da kaburburan mutanen kirki. Wani lokaci ba ma kabari ba ne, shuri ne kawai wani zai zo ya daka masa wawa yan ya raina hankalin mutane, a gyara shuri a ce kabarin wani shehi ne. Yanzu kabarin Sayyidina Husaini, idan ka je Iraki za a ce maka a Iraki akwai, in ka je Misra, Misra ma za su ce maka akwai. Kabarin Husaini ya fi uku fa a duniya. To haka nan kabarin Imamu Shafi'i, ka je can a ce maka kabarin Shafi'i ne, can ma ka je a ce kabarin Shafi'i ne. Wai shi Shafi'in nawa ne? Wai shi Husaini nawa ne? Saboda kowa ya gane mutane hankalinsu baya jikinsu. Da an samu wani shurin ƙasa aka ce kabarin Shehu ne, kabarin wali ne, mutane sun manta da Allah, sun saki tauhidi, sai su koma suna zuwa kabarin suna ɗiban ƙasa, suna zuwa suna jiƙawa suna sha. A garin Kano nan akwai kabarin waliyin da ba sai na kama suna ba. Wani abokina lokacin Allah bai ganar da shi ba, bai daina ba, amma yanzu ya daina, ya gane. Tun muna secondary school, that was 1996, idan muka zo aji zai zo da carbinsa da ɗaurin tsimma a jiki. Na ce wannan, ya ce ƙasar kabarin waliwa na ce. Shi da bakinsa yake gaya min, yanzu na san idan na tuna masa zai yi dariya saboda yanzu ya gane. Ya ce wallahi lokaci bayan lokaci sai ana kai yashi, ana daɗa topping, ana daɗa cikewa, saboda yadda mutane suke kwashe ƙasar kabarin. Wannan ya kwashe ya je ya jika yana sha, wannan ya kwashe ya je ya ɗaura an masa laya ya rataya a shagonsa, wannan ya kwashe ya je an masa laya ya rataya a ƙofar gidansa, wannan ya kwashe ya rataya a laya an masa guru da ita, wannan ta je tana shafawa bayan wanka, wannan yana zubawa a ruwan wanka kafin ya yi wanka. Ƙasar kabari, ina hankalinka yake? Ƙasar kabari. To da haka dai Ibn al-Qayyim yake cewa abun mamaki duk wannan hadisan da suka hana, amma tare da haka zaka ga mutane suna yi, kuma a haka fa suna tutiyar sun fi kowa san annabi tare da saba masa. Wa naha an tuttakhadha idan, kuma annabi ya hana a bai da makabarta ta zama idi. Abinda ake nufi da idi, inda za a rinka zuwa ana komawa duk shekara, irin abin da ake yi a garin Kano ko da sunan maukibi ko sunan waliyai, an mai da makabarta ta zama mai idi. Yadda ka san shekara-shekara mutane za su yi wanka ranar idi, su sa sababbin kaya, su tafi filin idi su ibada, haka ake zuwa makabartu. Zala kuma ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah kar ka sa kabari na ya zama idi, a rinƙa min irin wannan zuwan ana komawa ana zuwa ana komawa. Allahumma la taj'al qabri idan, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Allah kar ka sa kabari na ya zama gunkin da ake wa bauta. To shine Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan addu'a ta manzo Allah, ya sa zaratan malamai da zaratan shugabanni na Saudi Arabia suke kula da kabarin Annabi. Da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Najeriya yake, inna lillahi inna ilaihi raji'un. Da haka Ibn al-Qayyim ya ce wa haula'i, ga waɗannan mutane abin mamaki, yattakhidunaha a'yadan, sun mai da kaburbura sun zama wajajen idi, wa manasika, sun mai da su wajajen ibada, wa yajtami'una laha kajtima'atihim lil idi aw akthar, suna tattaruwa a gindin kaburbura irin tattaruwarsu a filin idi, kai sama ma da haka. Yanzu zaka samu mutumin da sallar idi za ta zo bata dame shi ba, Kila bai yi mata ɗinki ba, amma in wannan bikin ya zo ko bashi zai ci sai ya ci ya yi wannan kayan. Maza da mata a fita ana kiɗa, ana rawa, ana gwatso, ana rashin mutunci, an tafi makabarta. Wallahi summa tallahi akwai wani saurayi a cikin gari yake faɗa, Allah kaɗai ya san 'yan matan da ya lalata a cikin makabarta an zo wannan taron waliyan. Allah kaɗai ya sani, saboda samari 'yan birni haɗa alkawari suke da 'yan mata in an zo wajen, a san yadda za a yi a haɗu a yi lalata. Wa amara bi taswiyatiha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da kaburbura kada a ba su su tudu, a yi su saisa saisai, a baje tudun su idan sun yi tudu. Kama rawa Muslimun fi sahihihi, ya ce kamar yadda Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, da aka sai kawo hadisin da muka karanta. To cikin abin da ya faɗa na hadisin ya ce wa hadisu Sumamata bin Shufai, da hadisin Sumamata dan Shufai, wa huwa inda Muslimin aidan, shi ma Muslim ya rawaito shi, kala ya ce kunna ma'a Fudala ibn Ubaid bi ardir Rum, mun kasance tare da Fudala ko Fadala dan Ubaidu a ƙasar Rum, bidardas, a wani waje da ake kira da suna Dardas. Fatuwfiya sahibul lana, sai wani abokinmu ya rasu a nan. Fa amara Fadala bi qabrihi fasuwiya, Fadala ya ce kabarinsa kar a daga, a baje, a daidaita shi, yayi ƙasa ƙasa. Thumma qala, sannan ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya amuru bi taswiyatiha, na ji manzo Allah yana umarni da a daidaita kaburbura, kada a daga ƙasar su situm. Da haka Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa wa haula yubaliguna fi mukhalafati hadain al-hadithain, waɗannan mutane suna kaiwa makura wajen saba waɗannan hadisai guda biyu. Wa yarfa'unaha anil ardi, zaka ga sun daga kabari daga ƙasa yayi tudu, kalbaiti kamar wani ɗaki. Wa yaqiduna alaiha alqibaba, kuma za su zo su yi rumfuna ko ɗakuna akan kaburbura. Wa naha an tajsisil qabri, manzo Allah ya hana asumunce kabari, wal bina alaihi, kuma ai masa gini di ya hana. Amma tare da haka su kuma ba su hannu ba. Kama rawa Muslimun fi sahihi, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, sai ya kawo hadisi an Jabir radiyallahu anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tajsisil qabri, manzon Allah ya hana asumunce kabari, wa ay yuq'ada alaihi, kuma ya hana a zauna akan kabari, wa ay yubna alaihi, kuma ya hana ay gini akan kabari, wa naha anil kitabati alaihi, kuma ya hana ay rubutu a dora akan kabari ko a allo ko a jikin kabarin. Kama rawa Abu Dawud fi sunani, kamar yadda Imam Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, an Jabirin, daga Jabir, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an tajsisil qabri ko alquburi, manzo Allah ya hana asumunce kaburbura, wa ay yuktaba alaiha, kuma ya hana ay rubutu akan kaburbura. Hadisin yana cikin sunan Abi Dawud, hadisi mai lamba ta 3225, cikin sunan Tirmidhi kuma hadisi mai lamba ta 1052. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi Abu Isa ya ce hadithun hasanun sahihun, hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa wa haula'i yattakhiduna alaiha al-alwaha, yau ko mutane har alluna suke kafawa akan kaburbura suna rubuce-rubuce na sunaye da adireshi, wane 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 ya rasu rana kaza, hajiya wance wance ta rasu rana kaza, unguwa kaza. Wanda wannan koyi ne da arna, koyi ne da kiristoci. Wajibi akan kowane musulmi shine in ka san ana yin haka a garinku, to tun ka mutu kai wasiya kar ai maka, to kai ka kuɓuta. In ka mutu suka yi alhakin a kansu. Amma in ka san ana yi a garinku, ana yi a gidanku, wanka ma ya mutu an masa, ko babanku ya mutu an masa, ko wani kakanku ya mutu an masa, kai baka faɗa cewa kar ai maka ba, alhalin ilimi ya zo maka, ka san cewa yin haramun ne, to in ka mutu aka yi maka azabar kai za a yi wa, kai Allah zai kama. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Liyahmilu athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. To da haka dai Ibn al-Qayyim ya ci gaba da yin maganganu da yawa, ya ce wa yaktubuna alaiha al-Qur'ani, wani lokaci zaka ga a allunan da ake kafawa akan kabari har akwai wanda ake rubuta ayoyin al-Qur'ani, wa ghayruhu, da wani haka. Wa naha ay yuzdada alaiha ghayra turabiha, kuma manzo Allah ya hana aiwa kabari ƙari Ƙasar da ba ta cikinsa ba, a ɗebo wata ƙasa a ƙara, annabi ya hana. Kama rawa Abu Dawud an Jabir, kama yadda Abu Dawud ya rawaito daga Jabir, cewa annabi ya hana a ƙara masa ƙasarsa ba yana nufin ita kanta tasa ƙasar ma sai an sa masa duka ba. Ko tasance in an ga in an maida ita duka za ta yi yawa, ba a maiwa duka. Ina fata an gane. To ballantana kuma a ce har sai an ɗebo wata daga wani waje an sake ƙarawa. Da haka annabi ya hana wannan sallallahu alaihi wasallam. Jabir ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha, manzo Allah ya hana ayyu jassasal qabru, a sumunce kabari, aw yuktaba alaihi, ko ai masa rubutu, aw yuzada alaihi, ko ai masa ƙarin ƙasa daga waje. Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa wa haula'i yaziduna alaihi ajur. Abin mamaki, wasu zaka ga har makuba suke wa kabari. Makuba, kun san dai makuba ko? Irin abin da ake gini da shi a gidan sarakuna, wannan mai kalar. To zaka ga wasu har wannan suke wa kabari. Wal jis, su sa masa siminti, wal ahjar, su sa masa duwatsu. An gane ko? Qala Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai ɗaya daga cikin tabi'ai ya ce kanu yakrahuna al-ajura ala quburihim, sahabbai ba su yadda ba da sa makuba a kaburburansu. Yakrahuna, suna ƙi, suna cewa haramun ne, kar ai musu. In sun ga wani yayi ma su je su balle su hana. An gane ko? Wal maqsudu, Ali shige ce abin nufi, anna haula'il mu'azzimina lil quburi, waɗannan wanda suke girmama kaburbura, al muttakhidhi naha a ayadan, masu mai da kaburbura su zama wajen idi da biki, al muqidina alaiha suruja, waɗanda suke kunna fitilu a cikin makabarta, allazina yabnuna alaiha almasajida, waɗanda suke gina masallatai a cikin makabarta, wal qibaba, da rumfuna, munaqiduna lima amara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, masu warware abin da annabi ya tufka ne, masu cin karo da abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a bari ne, muhaduna lima jaa bihi, waɗanda suke jayayya da abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Wa a'zamu dhalika ittikhadhuha masajid, abin duk da yafi wannan zunubi shine gina masallaci a kabari. Duk da duk sauran ma laifi ne, amma gina masallaci ya fi su, domin gina masallaci a kabari shine kai tsaye yake kai mutum zuwa ga bautar kabari, shine kai tsaye yake kai mutum zuwa ga yin bauta a wajen da za ta iya bayuwa shirka ta shiga. Ina fata an gane. Wa iqadi surj alaiha, abin da ke biyewa gina masallatai laifi a makabarta shine kunna fitilu. Wa huwa min al-kaba'ir, wannan duk yana da cikin manyan zunubai. Wa qad sarraha al-fuqaha min ashabi Ahmad wa ghairihim bi taharimihi. Malaman fiqhu na mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal da ma wasun su duk sun yi magana karar kan cewa yin haka haramun ne. Qala Abu Muhammadin al-Maqdisi, Abu Muhammadin al-Maqdisi ya ce walau ubiha ittikhadhu suruj alaiha lam yal'an man fa'alahu. Walau da a ce ubiha an halatta ittikhadhu suruji, kunna fitulu alaiha a cikin makabartu, lam yul'an ko lam yal'an man fa'alahu, da ba a tsine wa mai yi ba, da manzo Allah bai ce ala tsine wa wanda ya ba, inda halal ne. Wali anna fihi tadyi'an lil mali, kuma mu sani kunna fitulu a makabarta in ban cin maslaha da muka faɗi dan ita a iya yi, in kawai irin wanda ake yi ne wanda ake na nishaɗi don girmama kabarin, aje a sa masa hawani disco light, fitintulu iri daban-daban, kaga wasu na kamawa suna mutuwa, wasu iri daban-daban. To cikin wannan koda a ce kawai asarar kuɗi da kai ne laifinka, to da ya ishe ka laifi, banda saɓawa annabi. Abin nufi da annabi ma bai ce kar ai ba, kai to iya asarar kuɗi kawai da kai ma ta ishe ka laifi, domin almubazzaranci kai, innal mubazzirina kuma kanu ikhwana shayatin. Domin shi fitila a makabarta banza ce ta kori wofi. Me na kabari zai da fitilarka? Ba da wani amfani da zai da fitilarka, ba abin da za ta tsinana masa. Akwai wasu maguzawa cikin ƙabilun Najeriya da idan mutum ya mutu in za su binne shi sai su sayo masa tocila mai batir 12 zungureriya. Kun san wai me aƙidar su?
Wai ba ku musulmi kuna cewa akwai duhun kabari ba? To in ya ga duhun ya haska, kaga hauka. To yau inda zaka ce masu yin irin wannan su ma irin wancan maguzancin suke, sai su ce maka a'a. To ai gwandama wa'yancan su a cikin kabarin suka sa fitila, amma kai ku a waje kawai kake shiriri taka ko in kula wai an muntsuni kakkausa. Yana cikin wannan ƙasar an rufe shi, an ɗora masa tukwane, an sa ganyayyaki, an sa ɓangori, an sa taɓo, duk an yayyaɓe. Fitilar ka ta waje me za ta yi masa? Ba abin da za ta tsinana masa. Kuma kar ka ɗauka lahira kamar duniya ce. Sola ko lantarki ko janareto ko fitilar ƙwai a ci balbal ko tocila mai batir ba fata aiki a lahira. Ita lahira wata rayuwa ce ta daban, barzakh wata rayuwa ce ta daban, sola ba ta aiki a can. Da sola tana aiki a can da network ma ya je, da ana waya da su, amma ba a yi, network baya zuwa wajen. Shi yasa a ranar lahira Allah yake ba da labari ga musulmi ga munafiki, amma shi musulmin yana ganin haske a gabansa, amma munafikin baya ganin hasken. Domin can ba duniya bace. A duniya nan in ka kunna fitila ko kana so ko baka so, na kusa da kai zai me? Zai ga haske. Amma lahira ba haka ba ne. Duk wanda yake ganin hasken gabansa wani baya ganin gane masa, kai kaɗai kake ganin kayanka. Shi yasa Allah ya ce yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Ranar da muminai da maza da mata za su ke ganin haske a gabansu, munafikai maza da mata za su ke cewa ku dan jira mu mu dosani hasken ku. Sai a ce a nan wani baya ganin hasken wani. Irji'u wara'akum faltamisu nuran, ku koma baya ku je ku nemo naku hasken. A duniya ake nemowa. Haske ne ba na lantarki ba, haske ne ba na sola ba, haske ne na imani da biyayya ga Allah. Ubangiji kuma ya ce wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nurin. Duk wanda Allah bai bashi irin wannan hasken ba, ba inda zai same shi. Yawma ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuhan asa rabbukum ay yukaffir ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Daka idan da a ce iya asara kuɗi da ake yi na kunna fitilu a makabaratu, na kunna fitilu a kaburburan shehunnai, iya abin a nan ya tsaya ma kaɗai da ya isa zunubi. To ballantana ya ƙetara har ya kai ga abin da Allah da ma'aiki suka ce kar a yi kuma ya zama ana yi. Fi ghairi fa'idatin wa ifratin, domin babu wani amfani cikin haka. Sannan ga shishigi fi ta'zimil quburi, wajen girmama kaburbura, ashbahu ta'zimil asnami ko ashbaha ta'zimil asnami, wanda ya kama da irin girmamawa da ake wa gumaka. Gunki ne zaka ga masu shi sun je sun aje masa tuwo, wai sai ya sa musu albarka kafin su ci, saboda tsabar sakarci. Kaga an je an kashe wa gunki kuɗi ana fesa masa turare saboda babu hankali. To amma kun san me yasa? Saboda akwai wasu ƴan damfara. Yanzu idan ka je ka aje abincinka a coci a gaban gunki na Maryamu ko na Annabi Isa da sunan ya sa maka albarka a abinci, daman abin da ake ce musu in ka aje ka tsaya ka tafi zai sa albarka. Ai bai kamata Yesu ya ci abinci a gaban ka ba. To da ka tafi wani ƙato ne shi kuma yana nan a ɗaki, zai fito ya gangan da loma, ya sari ta wancan, ya sari ta wancan, ya koma wasa ya cika cikinsa, kai kuma ka zama banza. Ka zo ka ɗauka wai an sa maka albarka, kana murna ka ɗauka ka tafi. To irin wannan abin fa shi yake faruwa a kaburburan wasu shehunnai. Su ma za a je a ce wai shehu ya sa albarka. Da tunda baka da hankali baka da wayo, shikenan wani sai ya maka wayo. Da haka sai a samu wani shi ma muridi sai ya giggice lomarsa a zuwan shehu ne ya sa albarka. Wani ya makale a bayan ka, ya makale murya, ka yi magana ya amsa. Daman ya iya murya shehun, sai ka ɗauka wai shehu ne ya yi maka magana, ka fito kana ta murna. Yanzu dan Allah bai isa hauka ba a abin da ya faru a satin nan da ya wuce na maulidin Shehu Ibrahim da aka yi a Kano da a Bauchi. Wata baba tana wai ta gan shi a fitila, ana baba ma ta gan shi, tana ta ihu tsohuwa.
To amma ka san abin da ya nuna baba tana da sauran hankali? Ai ta take Shehu a sa ma addu'a, ma'ana har yanzu bata tafi ba. Ta gane sai dai ya sa addu'a, ba wai shi zai biya buƙatar ba. To amma in hankalinka ya tafi, ai ta ake Shehu ai mana. To baba ita har yanzu da saura, Shehu a sa ma addu'a take ce. To baba wallahi Shehu ba wata addu'a da zai saki. Na rantse miki da Allah baba, da za a dawo da Shehu yanzu ke da shi ba za ku iya communicating ba. Saboda shi baya jin Hausa, ke kuma ba kya jin yarensa. Da haka sun mumbukumin ne kawai, duhu ne na dukan duhu. Wannan a sama addu'a ma da kike ta yi, da yana da rai ma shi bai san me kika ce ba. In tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya ce in ma kun kiraye su ba sa ji, in ma sun ji ba za su iya amsa ba, kuma a lahira su ce ba ruwanmu. Allah ya ce ba mai baka labari sama da gwanin sani, yana nufin shi. Yanzu sama da Allah ya faɗi wannan sama da shekara 1500 a Ƙur'ani wannan aya take, amma yau gata tana aiki a zahiri. Ba kwa gani, ba wai shehun ba, irin sadaka yallan nan da ake naɗowa a cikin tsumma a ce jikokinsa ne a kawo su, ba fa a iya magana da su. Yanzu ba ku ga wani sadaka yalla da aka nannaɗo shi cikin tsumma ba aka zo da shi, wani yake cewa wai su daman su Shehu duk ranar da duk wanda ya gansa ran Laraba an gafarta masa. Shi fa shi ya faɗi wannan magana, shi sadaka yallan ba bai ji ba. Saboda tsabar damfara ya haɗe kuɗaɗen ku. Da an tashi ya ingiza shi ɗaki ya rufe, kila ya kai masa wani dabgen kaji, shi kuma yana nan shine tafinta yana karɓo canjin. A ɗa ƙalilan wa aka da. Abin da zai baka mamaki, wai gari irin na Kano, amma a rinka kawo irin waɗannan mutanen suna damfara, suna 419, suna fita, suna taiwa mutane fafa lolo. Billahi lazi in kuka je ƙasarsu za ku sha mamaki. Masu gadi ba su isa ba, su zama masu gadi a ƙasarsu ba su isa ba. Amma a nan saboda wauta sai a ɗauki private jet a tura a ɗauko su. Mun yi karatu da yawa daga cikinsu a Sudan fa, mun san su keke da keke. Akwai wani jikan shehi da muka yi karatu da shi a Sudan. Idan aka yi hutu ba inda yake zuwa ya cuci mutane sai Najeriya. Ɗan daba ne, ɗan ƙwaya ne. Ya sha tabarsa, ya yi kartarsa da mata, ku hawo jirgi da tsukakken kaya sai an kusa Najeriya ya shiga ban ɗaki ya tuɓe ya sako tsummo kara ya naɗa kuma ya nemi muku da gwaluwa. Ya zo ya cuci iyayenku wawaye. Wallahi. Ku je ƙasashensu ku gani. Ba komai ba ne ba ta fuskar me, ta fuskar ƙimar rayuwa ma da daraja. Saboda 'yan sharholiya ne. Yanzu a satin nan na ga wani hoto, wai wani ne jikan Shehu Tijjani da ita kuma ko 'yar Shehu Ibrahim ce suka haɗu, ba fa maharaman juna ba ne ba. Amma ya zauna ya bararraje kafa, ita kuma ta hau kan cinyarsa, kuma a gaban muridai. Saboda ka san su babu haramci a tsakaninsu. Yanzu nan su rungumi mace ko su haɗa hannu da mace, wannan abu ne mai sauƙi a wajensu. Kuma muridan suna gani, saboda an nuna musu cewa wai ko zina kaga Shehu yana yi to ka ɗauka kai ne baka gane ba. Cire gashin munkiri yake, sa albarka yake. Ko giya kaga Shehu yana sha, kai ne baka gane ba, ai tuni ta canja ta zama fura, a idan ka ne take giya. Kuma daman sun ce a iya yin haka wai dan a ɓadda kai, wai duk wannan wai a cikin ɓadda sawu ne. Wai mutum ya zo gaban ka ya iskanci, wai ai dan kakka gane shi mutumin kirki. To dan iska ma da yake iskanci me bambanci su kenan haka ne? Mana wanda ya je Ibedi babban layi ma da ina ne, shi ma duk dan ɓadda sawu ne. To duk wanda ya ƙi gaskiya daman zai shiga cikin ruɗin rayuwa, wannan ya fi komai sauƙi. Sun ƙi su bauta wa Allah, sun koma suna bautar bayan Allah. Ƙa'idar Allah kenan, idan ka ƙi ka bauta masa to sai ya haɗa ka da wani shaiɗani ya ta wahalar da kai. Wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyil lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Allah ya ce duk wanda ya bijire mana sai mun haɗa shi da wani shaiɗani ya ta wahal da shi, ya ta wahal da kai. Allah ya rufa asiri, Allah ya ganar da mu. Da ka irin girmamawar da suke wa kaburbura yayi kama da girmamawar da ake wa gumaka. Qala Ya ci gaba da cewa wala yajuzu ittikhazul masajid ala al-quburi li hadha al-khabar, bai halatta ba a riki masallatai a kaburbura saboda wannan hadisi. Wali anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala, kuma saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu al-yahuda, Allah ya tsine wa Yahudawa, wan nasara da nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, saboda sun mayar da kaburburan annabawansu masallatai. Yuhadhdhiru ma sana'u, manzo Allah yana tsoratarwa ga al'ummarsa akan kasu aikata irin abin da Yahudawa suka aikata. Da haka ya uwa mu gane cewa shirka ga ta nan ƙofa buɗe, an wangale kyamaran ƙofa da sunan neman albarkar waliyai, da sunan karama, da sunan tawassuli, da sunan abubuwa ga sunan iri daban-daban. Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab ya ce fihi masail, a ƙarƙashin wannan babi akwai matsaloli da ya kamata mu kula da su. Al'ula, mas'ala ta farko, at-taghlidhu shadidu fil musawwirina, kausasa harshe mai tsanani game da masu sassaƙa hotuna ko zanawa. Wannan mas'alar tana da buƙatar a tattauna akan ta, tattauna mai faɗi ta ilimi. An gane ko? Idan aka ce hoto, kamar yadda na faɗa, asali shine na sassaƙawa ko na zanawa. Kuma sannan in an ce hoto ana nufin cikakke tun daga farko har ƙarshe. Akwai malaman da suke ganin idan bai cika ba babu laifi in ya zama half body. An gane ko? Suka ce domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ɗakin Nana Aisha yana sallah, Aisha duk ta yi labule mai hotuna. Da annabi ya idar da sallah sai ya ce da Aisha, cire mun wannan labulayen naki, hotunansa ina sallah suna bujuro min a zuciya. To da aka cire hotunan, aka cire labulayen, sai aka yayyaga, sai aka yi zanin gado, zanin fulo, rigar fulo da sauransu. To sai malamai suka ce wannan ya nuna mannawa a bango daban, ƙasa kuma daban. Domin hoton da yake bango ai shine a ƙasa. Me bambanta? Cire shi daga bango a mai da shi me ƙasa. Shi yasa akwai malaman da suke ganin ai carpet mai hoto, ai zanin gado mai hoto, ai riga fulo mai hoto, saboda shi abu in yana manne ake girmama shi, amma in ya zo ƙasa ana kwanta ana taka, ai ba magana girmamawa. To girmamawa dama ita ake tsoro. Ɗaya kenan. Sannan lokacin da yake jikin bango hoton full body ne, cikakke ne. Amma yanzu da aka yanyanka shi yanzu ya zama mai half body, bai cika ba. To da haka wasu malamai suka ga idan ya zama half body da wannan hadisin shi ma babu laifi. Sannan lokacin da yake manne a bango daban da lokacin da kuma aka sa shi a album aka rufe daban. Galibi hotunan da suke ruɗan mutane suke kai su ga halaka a bango suke, a manna su ake yi. Amma hoton galibi da yake cikin me album bai fiye samun irin wancan tasirin ba. To shine daga nan ma wasu malamai suka ce hoto in wanda za a sa album ne a ninke, shine aswaru tizkariya, hoto na tarihi, kila na 'yan makaranta ne, kila na kaza ne, to suka ce wannan babu laifi. To akwai masail da yawa a ƙarƙashin wannan mas'alar ta hoto hoto hoto, wanda ya kamata a ce ɗaliban ilimi su zurfafa bincike a kai domin su fita daga ruɗu na ƙwaƙwalwa. Akwai waɗanda suke ɗaukar gundarin hadisin sai su dukan ɗan kaɗanya su buge kowane hoto, wanda ba zai yi ka ce kowane hoto ya shiga ba. A'a, yanzu idan ka ce babu hoto, abin nufi babu passport. In babu passport a yau babu aikin haji ko umara. Dan baka isa ba Saudiya ta bakka ka shiga cikin ƙasar ta babu passport. A passport kuma dole akwai ne hoto. Sannan yau in ka ce babu hoto kwata-kwata, to akwai da yawan matsaloli da za su taɓe. Wani mutumin za ka samu kai da shi 100% kamar ku ɗaya, kuma kai baka san shi ba, shi bai san ka ba. Wani kuma kun san juna, tunda ya ga kuna kama da juna sai ya je ya rinka yin laifi kai a kama ka. Hassan da Usaini nawa ne haka take faruwa da su? Shi yasa tafiya ta tafiya yau a duniya hoton ma ya kai a wani wajen baya amfani har sai an haɗa da me tom print. Lokacin muna Sudan muna makaratu, ɗalibi ɗaya sai amfani da ɗalibai 100 sai su amfani da ID card ɗin ɗalibi ɗaya. Kun san me yasa? Saboda su Larabawa yadda muke kallon 'yan Cana haka suke kallon mu. Sun ce wai duk kamar mu ɗaya. Yanzu kamar 'yan Cana ne a turo su Najeriya, kai ganin su kake duk kamar su ɗaya, ba za ka iya bambancewa. To wallahi su ma haka suke kallon mu. Da haka yanzu akwai dokar da take hana shiga jami'a sai da ID card. To in mun so mu yi anguli da kan zabo, in wani ya shigo sai ya je ta katanga sai ya miƙo maka ta waya, kai ma sai ka zo ka shigo. In ka zo kawai nuna musu za ka yi, ba ruwansu, su suna kallo sai su ɗauka kai ne sai ka wuce. To kaga passport yana bambanta Wane da ake nema mai laifi, wane ba shi ne mai laifin ba, kaza kaza da sauransu. Yau za ku ga hatta manyan 'yan ta'adda da ake neman su a duniya, ya ake declaring ɗinsu wanted? Hotunan su ake bazawa a kafafen sadarwa, a jaridu, a kaza, a kaza, a kaza. To da haka ya kamata mu gane lallai ko da a ce hoto haramun ne, to mu tsaya mu bibiyi maganganun malamai dangane da mas'alar me ake nufi da hoto, wani hoto annabi ya magana a kai wanda shine asali, wani hoto ne wanda a da babu shi amma akwai shi yanzu amma yana da illa irin ta asalin, sai mu ilhaƙinsa, wani hoto ne wanda zai zama a babin larura ko da bai da asali amma kuma bai da illa irin ta wancan, da haka shi zai zama halal, da ire-iren waɗannan. Ina fata mun fahimta. الثانية مسألة تبيو التنبيه على العلة، faɗakarwa game da illar da ta sa aka hana hoto, wa huwa tarkul adabi ma Allah. Farko shine rashin ladabi ga Allah. Duk mutumin da yake yin wani abu irin wanda Allah ya yi, to ko shakka babu yana rashin ladabi ga Allah. Bari mu ba ku misali ƙarami wanda za mu fahimta, walillahi al-masalul a'la. Yanzu mu ɗauka mahaifinka ne yake wata iriyar tafiya, sai ka zo kake gwada tafiyar, me za a ce da kai? Mara mutunci, mara ladabi. To ina ga ubangijin talikai, walillahi almasalul ala. Allah ya fi ƙarfin ya aiki wani ya kwatanta. Da haka farkon matsalar hoto rashin ladabi ga Allah, kwaikwayon Allah cikin ayyukansa. An gane ko? Liqaulihi, saboda Allah ya faɗa a cikin hadisi kudusi, wa man azlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi. Babu mafi girman zalunci sama da wanda ya tafi yana halitta kamar ni, yana kwatantawa. الثالثة مسألة أكو التنبيه على قدرته وعجزهم، faɗakarwa akan ikon Allah da gajiyawar bayi, domin me su ba su isa su yi abin da Allah yake yi ba ko da suna ƙoƙarin gwadawa. Shi na sa a hadisin ma Ubangiji ya ce falyakhluqu dhurra, in sun isa su halicci daidai da ƙwayar komayya, au habba ko daidai da ƙwaya ta hatsi, au sha'ira ko daidai da ƙwaya ta alkama, in sun isa su yi, ba za su iya ba. الرابعة مسألة هدو التصريح بأنهم أشد الناس عذابا. An fayyace a ƙarar an faɗa cewa masu hoto su ne mafi tsananin azaba cikin wanda za a yi wa azaba na abu na waɗanda suka yi wani abu da hannunsu a gobe kiyama. Ina fata an gane. الخامسة مسألة تبير أن الله يخلق بعدد كل سورة نفسا يعذب بها المصور في جهنم. Allah zai halicci rawuka na adadin abin da mai zana hoto ya zana. Idan hoto 10 ka taɓa yi a rayuwarka, za a yi maka rawuka guda 10, sai a maƙala maka su a jikinka, sai a rinƙa musu azaba, kana jin azabar. Misali yadda za mu fahimta, kamar a ce a sa ƙarfe a wuta ya zafi ya zafi a ɗoɗana maka. Ina fata an gane. To irin haka ne za a halicci wata halitta, sai a zo a ɗauke ta, sai a sanya ta a jikin shi mai yin hoton, ko shi wanda ya yi zanen, ko shi wanda ya sassaƙa itatuwan, sai a rinƙa wa ita wannan halitta azaba, kuma tana jikinsa yana ji. Kamar kai ne a ce ka haɗi ƙaya, kaga ƙayar tana jikinka tana me sukakka, ko ka haɗi garwashin wuta, kaga yana jikinka yana me ƙona ka. To haka za a yi. As-sadisa mas'ala ta shida, annahu yukallafu an yanfuka fiha ruha, za a matsa masa cewa sai ya busa wa hotunan da ya zana rai, amma ba zai iya ba. To kuma in bai yi ba, ba za a daina azabar ba. As-sabi'a mas'ala ta bakwai, al'amru bi damsiha idza wujidat. Manzo Allah yayi umarni da duk inda aka ga hoto a shafe, a ɓata, a lalata. An gane ko? To wannan kuma shine asalin hanyar da ake bi daga cikin hanyoyi na gyara. Kada wani mai molanka wanda shi yana ganin kamar ya waye ya zo ya ce to kuma sai kun in kun yi haka kuma sai me? A'a, da a ce hakan baya amfani da annabi ba zai ce ai ba. Tunda ku annabi ya ce in an ga hotunan a rinka karya su, ana lalata su, ana ɓata su, to ya san hakan zai yi amfani ne. Shi yasa Imam Malik yake faɗa, ya ce la lan yasluha akhiru hadhihi al-umma ko lan yusliha akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. To wace hanya annabi da sahabbai suka bi wajen daƙile hotuna Da ɓata su da hana su shine wannan hanyar da hadisi ya nuna. Daka inda a ce mutane sun san in sun kashe manyan kuɗi, sun yi manya-manyan fastoci, za a bi a lalata, me za su yi? Ba za su yi ba, saboda sun san asara za su yi ta yi. Ina fata an gane. To da haka kuma wannan ita ce hanyar da shari'a ɗin ta ce abu wajen yi, sai dai kamar yadda na faɗa, haƙƙi ne na hukuma, ba haƙƙi ne na ɗaiɗaikun mutane ba. Hukuma ce ya kamata ta ɗauki wannan matakin, amma ba ɗaiɗaikun mutane ba, domin in an buɗe ƙofar aka ce ɗaiɗaikun mutane su yi, to zai zama fitina. Shi yasa zaka ga a tsari na addinin musulunci, da a ce wani zai kashe maka uba, ka gan shi ka tabbatar shi ya kashe babanka, ba a ce kai ka kashe shi ba, ko da hukuncin kisa ne ko a kansa, amma ba kai zaka kashe shi ba, saboda in kai ka kashe shi abin zai zama me? Fauda, zai zama fitina. To amma sai hukuma ta wakilce ka wajen zartar da hukuncin. To ita hukuma uwa kowa ce, in ta zartar da hukuncin shikenan magana ta ƙare. Wannan ire-iren su ya kamata mu kula mu gane, ba ana nufin mu ɗauki doka a hannunmu ba, domin ɗaukar doka a hannu ba koyarwa addinin musulunci ba ce, kuma ba ta taɓa haifar da ɗa mai ido. Ɓarnar da ɗaukar doka a hannu take haifarwa ya fi ɓarnar da aka yi. Yanzu mutum ya kashe maka ɗan uwa, kaga ya yi ɓarna ko? To kai kuma ka zo ka kashe shi, laifin da kai ya fi nasa. Ina ba ta an gane. Domin shi laifi a asali daman ɗan adam zai yi, amma ɓata gyara ɓarna da ɓarna, wannan kuma ɓarna ce ta ma fi ɓarnar. To da haka dai ya kamata mu gane ire-iren waɗannan abubuwa, kamar yadda na faɗa, haƙƙi ne akan hukuma ta yi. Idan na ce hukuma, zai iya yiwa hukuma ta ƙasa baki ɗaya, zai iya yiwa ta jiha, zai iya yiwa ta local government, zai iya yiwa hukuma ta gida. Idan aka ce hukuma ce ta gida, waye hukumar? Mai gidan. Yanzu a gidanka ne ka shiga gidanka sai ka ga matarka ta kafa hoto, wace hukuma ce za ta gyara wannan ɓarnar? Kai. Ba ana nufin ka je ofishin 'yan hizba ka kira su ka ce amarya ta sa hoto a zo a cire. A'a, kowace hukuma gwargwadon ƙarfinta da fawarta. A gidanka ne ɓarna take faruwa, kai ne hukuma. A rumfarka ce ta kasuwa ɓarna take faruwa, kai ne hukuma. An gane ko? A ofishinka ne, kai ne hukuma. A local government ne, local government chairman ne hukuma. An gane ko? A jiha ne, gwamna da 'yan cabinet su ne hukuma. A ƙasa ne, shugaban ƙasa da cabinet su ne hukuma. To wannan shine abin da ake nufi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sai annabi ya ce wal rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.